الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin amincewarsa da yardarsa ya raya mu, ya kuma ba mu lafiya, ya kuma ba mu dama ta haɗuwa a wannan masallaci na Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu da ke cikin wannan gari na Damagaram a wannan ƙasa tamu ta Nijar a yau Laraba 8 ga wata mai albarka, watan Ramadan, hijira na da shekara 1447, daidai da 25 ko da huɗu da biyar ga watan biyu, kalandar masu ɗaukan albashi shekaru 2026. Muna cikin Suratul Baƙara, mun kwana akan aya ta 20 daidai, mun karanta ta 21 amma ba mu karkare bayani ba sai lokaci ya mana halinsa. Za mu tashi a aya ta 21 ɗin. Faɗin Allah, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya siffanta mana siffofin mutane nau'i uku na muminai da kafirai da munafukai, sai Allah ya zo yana kira ga dukkanin waɗannan nau'i'ika guda biyu da suka fanɗare ma Allah. Su ne kafirai da munafukai, don su ne ba sa kan daidai. Amma su daman muminai ai suna kaɗaita Allah da ibada ko? To sai Allah ya gayyaci munafukai da kafirai, ya kuma nuna musu dalili da ya sa aka ce su bauta mashi kaɗai. Shi Allah in ya kira ka ya ce ni ɗaya za a bauta ma, sai ya faɗi dalili. In akwai wani dalilin da ya ƙaryata wannan, ko kaga akwai mai wannan abin da aka faɗa ba Allah ba, to an yarda ka mishi bauta. Amma in babu mai yin haka sai Allah kaɗai, to kuma babu wanda cancanta da bauta sai Allah kaɗai. Allah ya ce ya ayyuhal ladina, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Anan annasu ana nihin mutane gaba ɗaya sun shiga ciki, kafirai da munafukai da musulmi. Allah yana kiransu domin ya bayyana musu wahadaniyatihi, kaɗaitakashi, cancantar da ya da a kaɗaita shi da bauta, wa uluhiyatihi, da kuma cancantar da ya yi na abishi a bauta mashi shi kaɗai. Al'uluhiyya kamar ma'anar al'ubudiyya, domin bi annahu ta'ala huwal mun'amu ala abidihi, shi Allah shine mai yin ni'ima, shi kaɗai yake yin ni'ima akan bayansa. Kamar wace ni'ima? Ni'ima farko da kowa zai gane, bi ikhrajihim min al-adami ila al-wujudi, yayin da ya fito da su daga babu ya kuma kasa a matsayin samammu. Kowane lokaci ɗan adam, kamar yadda muka faɗa jiya, an yi lokacin da babu kai, kuma za a yi lokacin da yanzu aka akwai ka, nan gaba kuma za a zo babu kai. Kamar yadda Allah ke cewa ya ayyuhal insanu.
يا هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Hal ata alal insanu. Lalle haƙiƙa wani ya lokaci ya wuce ga ɗan adam, babu kai, ba a ma san ka ba, ba kai ba a yi ka ba.
Kuma duniya tana gudana. Lam yakun shay'an mazkura, dan adam bai zama wani abu da ake ambata ba, amma kuma daga baya yanzu gashi samamme ne, wani ya riƙe da wasu wurare, wani sai ya zo a yi kaza, wani sai har ma in abu bai zo ba yana yin lami. To wannan za ta ci ta wuce, wata rana kuma a yi babu kai ɗin, kuma duniya ta ci gaba ana harka. To Allah ni'imar shi ce ta sa ya samar da kai daga babu zuwa akwai. Wa isbabihi alaihim bin ni'ami zahirati wal batinati, da kuma zubo ni'imar da Allah da yayi. Allah ya yalwata ni'ima zahiri da baɗini, Allah ya yi ta akan mutane. Misali kaga halittar sama, halittar ƙasa, sabkar da ruwa, koro iska iri kaza, ababe daban-daban, shinhuɗa maka ƙasa ka taka, baka lafiya, sa maka ido ka rinka gani, sa maka ji ka rinka ji, sa ma harshe kana yin bayani da yaren da kuke bayani ana fahimta ka, kana fahimta, sa maka ƴaƴa da sa maka dukiya, sa maka matan aure, ga naka iyaye, ga yayyu, ga ƙanne. Wannan din ni'ima ce Allah ya zuba muku iri daban-daban, ya koro muku sanyi, ya koro muku gumi, ko gumi akwai amfanin shi a gare ku, akwai amfanin shi a abincinku, sanyi ma akwai amfanin shi a kanku, akwai amfanin shi a abincinku. Rayuwa idan ya zama zafi ne duka, akwai abin da ba za a yi ba. In rayuwa ya zama sanyi ne duka, akwai abin da ba za a yi ba. Kaga mu a nan musamman nan yankinmu na Sahel ana yin ruwa ne da zafi ko? Idan zafi ya yawa sai a yi ruwa ya rage sanyin, kuma sannan lokacin bazaranmu ne, kuma abincinmu zahin nan ne yake girmama shi. Da rani kuma da kaka kuma akwai abincin da ake mishi ban ruwa da ruwan hadama, shi kuma galiban ya son sanyi. Kaga yanzu alkama ba za ta yi ƙwari ba sai da sanyi. Idan ka sanya ta lokacin da ba sanyi ba, ba ta yi. Haka ne? Haka shi ma famdetar, wannan dankalin turawa, in ka sa shi ba da sanyi ba zai yi, amma zai yi wasu ƙananan 'ya'ya kamar ɗiyan ƙuriga. Amma idan sanyi ya shahe shi ya samu kamar wata 2, sai ya manya-manyan 'ya'ya ka gansu manya ana more su. Haka nan hatta da tumatum, hazo ne yake kaɗo mishi, in aka yi hazo shi kuma sai ya bazama 'ya'ya. Akwai ababe da suke buƙatar wannan yanayin. Kaga ashe wannan yanayin zubo da hazan nan, idan da sayo shi za a yi daga wani kamfani a zo a zuba tumatin ɗinku ta yi, to na nawa ne? Shi wannan sanyin inda wani ne zai koro shi, na nawa ne zai koro mana? Shi gumin nan in wani ne zai kashi, na nawa ne? Gaba ɗaya Allah na shi kyauta ne. To wannan abin shine ni'imomin Allah da ya zubo muku zahira da baɗina. Wallahi wata ni'ima ba za ka santa ba sai ranar bukatunta ta zo, sai ka gane ni'ima ce.
Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Allah ce wa in ta'uddu ni'matallah, inda za a tsaya ana kidaya ni'imar Allah, kai ka tsaya ka lissafe ni'imar Allah da ya maka, wallahi a shekaru 100 ba za ka iya kiyaye ta ba. Ka iya kiyaye ta gaba ɗaya wallahi ba ka isa ba. Amma wata rana sai in kan wani abu ya zo gane ashe kaza ni'ima ne, ashe kaza ma ni'ima ne, ashe kaza ni'ima ne. Wani abin baka ganin kima shi sai ranar da babu shi, sai ka gane ashe ni'ima ne ko? To dan haka nan Allah ya zuba mana ni'ima zahira da badina, shi yasa ya zamanto al-latif. Shi al-latif yana nihin me maka ni'ima amma a asirce, baka ma san tana da amfani ba sai ranar da bukatunta ta zo. Kaga wannan fatar jikinmu idan sanye ba bushiya take ba, mu riƙa neman mai muna taimaka mata, haka ne? To asali wani shinadari ne Allah ya halitta a cikin jikin ɗan adam. Akwai wani kamfani da yake samar da wannan ɗanyantaka fata. To idan aka shi yana nan yana aikin shi, wasu ƙwayoyin halitta ne. To kuma wata jijiya ce take ɗauko abin ta zo ta yalwata. Shi yasa hannunka baya bushewa ya kare. Shi yasa ai baka ci ba ƙafa tunda aka yi ka yanzu ka taɓa cin ƙafa irin yadda mota take cin ƙafa? Eh, kardan ɗinka ya taɓa gogewa aka sake maka? Ai kaga akwai kardan ɗin, amma da yake naka akwai wani abu automatic da yake bashi. To wannan automatic ɗin ai sai ranar da ƙashin ya gwigwiye aka ce za a ma na roba, kashe aka ce 3,800,000, je ka bayan wata 2 ka zo. Suka ce a'a, abin nan da nake bara ina juyawa kyauta, daman mai tsada ne.
To irin waɗansu ake kira allatifu, laɗafa ɗin kenan. An maka ɓoyayyen ni'imar da baka san ba ma an maka ita, kana cin more ta baka gane ba. Kuma duk duniya ba mai ita he Allah. In aka samu wani mai ita, ba kamar ita bace, ba original bace, doroji wannan adiktabir ce, ba dorojin bace. Oxygen me kaga baka san da shi ba, sai ran da ya tsaya maka, in an ji an dura maka na likita, aka baka bill, aka ma fakacir, aka ce biya 6,800,000. Mine ne a ce lumhashin da aka taya ka na kwana 6 ko 10, shekara ka 70 kana shi kyauta baka sani ba. To wannan shi Allah shine, in ka ji sunan Allah Al-Latif, wannan yake nihi. Tabshin baiwar da ake ne wata baiwa ce sirrantacciya. Ina yawo na ban ma san da ita ba, sai in na samu matsala sai in tuna, ah, ashe abin nan yana da amfani, nawa zan ba da abin? He ka je likitoci za ce to ba zai kai kamar da ba, ka samu yar dama dama dai, ba da kaza a maka kaza, sai ka ji kuɗin masu tsada, can kuma kyauta aka maka, kuma wanda za a maka wallahi ba zai kai wancan ba. A gane ko? To wannan su ne ni'imomin Allah da ya zuba a kan mazahiratan wa baɗina, bi an ja'ala lahum al-ardha firashan. Ko da ke ba je wannan aya ba, Allah ce walladina min qablikum, ya halicci wanda suka gabace ku, la'allakum tattaquna. An ba ku wannan ilimi ne dan a sanar da ku girman Allah da cancanta shi da bauta shi kadai, dan ku zamanto kun kiyaye dokar Allah, kun zama tsoron Allah. Sai Allah ke cewa:
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات
Rizqan lakum.
رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Sai Allah ke ce Allah ɗin nan da ya halicce ku, ya halicci na gabaninku, wanda ake nuna muku ba abin bauta da cancanta in ba shi ba, wanda ba ku da rabbu in ba shi ba, allazi shine ja'ala lakum al-ardha firashan, ya sanya muku ƙasa shimfiɗaɗɗiya, ya shimfiɗa ta, ya yi mata tudu da gangare, ya yi mata haƙo da yashi, ya yi mata laka baƙa da laka ja, ya yi mata wani wuri mai tsauri, wani wuri mai tsauri, wani wuri da dutse, wani wuri ba dutse, wani wuri mai yashi, wani wuri mara yashi. Kuma kowane ɗaya daga cikin waɗannan ababen babu wanda ɗan adam bai da buƙatar shi a rayuwar duniya. Kun ga bambancin yanki da ake da shi, nan mu Sahel ne. Me ake kira Sahel? Wanda suke gaba, asalin kalmar Sahel larabci ce, sahil ne, gaba, kamar kana gehen wani teku. To mu wanda muke gaba ƙarshen da hamada ta tsaya, muka yi makwabtaka da ita. Mu ba cikin hamada ba muke, amma mu ne makwabtanta, shine Sahel. Shi ya sanya ruwanmu wata 4, wata 3, 4 zuwa 5. In an yi wata 5 ana mu ruwa ma sai an yi ɓanna. To wannan yankin namu yana da zahin rana, yana da iska mai yawa. To alherin da ke cikin shi, wallahi tallahi banda Allah ba wanda ya san iyakacin shi. Na ɗaya, kun ga wannan iskan da take bugawa, wata ranka ce ka ji baka jin daɗi. Idan da za ka ɗauki wannan iskan ka kai shi Jamus a yau, za a baka tiriliyoyi na daloli, don suna son su yi wuta, wannan makamashi. Kun san ana wuta da iska ko? Akwai injinin da ake haɗawa, iska ne zai zamantowa yana ba da wuta, kamar yadda iska na jayo ruwa. Haka ne? To Jamus tana da buƙatan iskan, to ita bata da iskan. Turai tana da buƙatan wannan iskan, to su ba su. Mu kuma gashi nan guguwa ta so ta riƙa ɗaukan yashi, har ma lokaci sai ka rihe kanka, guguwa ta bi ta kanka. To wannan guguwai a wurin masana arziki ce. Da haka kaga mu ba mu ma san ba amfani ta, gani muke ɓanna ce, ashe tana ɗauke da wani abubuwa, kuma tana kwashe wasu miyagun abubuwa da ke cutar da mu, ta tafi da su zuwa wani wuri, ta watsa su cikin ruwa. Da taki, hazo da kuke gani wani taki ne, in aka yi hazo kuma sai a yi taki, ya yi angare da ake saida maka. Yanzu angare bahu 10 bai kai hazan kwana 3 ba. To angare bahu 10 ya gama duk ƙasar da Magaram, amma sai a hazo rana ɗaya daga nan hammarar ta samu.
To wannan abubuwan yana daga cikin abubuwan da Allah sa muku ƙasa shimfiɗaɗɗa. Kuma sai ya sanya muku ƙasa tana kishiyanta ƴar uwarta. Kaga yanzu idan ka tafi daga Kaduna ko daga Abuja, abin da ya kudu ya je har bakin teku, su ma Sahel ne, amma Sahel ɗin da suke makwabtaka da teku. Su ba Sahel bane irin wannan. Ana ruwa wajen wata 9, wata 7, duk ruwa ake musu. Da haka abin da za ka yi in kai masara a wancan yankin, kai masara a nan. To in a can kana buƙatar bahu 10, a nan buƙatar ka bahu 3 ne. Saboda ai babu ruwa mai yawa, can akwai yawan neman taki da yawa saboda kullum a cikin ruwa ake. Da haka noma a gare su ya fi noma a gare mu tsada. Kuma abin da mu za mu noma na rake ko lemu ko gwaiba ko rogo ko duk abin da yake mai zaƙi ko mai garɗi, to namu ya hi garɗi ya hi zaƙi, kuma mai mai ya hi mai kamar gyaɗa. Nasu bai kai ba namu mai, hatta da dabbobi bai kai ba namu ba ɗanɗano, bai kai su ba mai. Sannan wannan ranar da kuke ganin ta, in wasu suka same ta sun gama samun arziki, dan za su yi makamashi a duniya zaman to su ba su da buƙatar wata wutar lantarki mai hudda hayaki, ta ishe su. Mu ga ta nan available ko 24 hours ga ta nan ana ta yin ta, har ta dame ka ma ko, to wallahi arziki ce, wasu neman ta suke suka rasa. Sannan wannan ruwa na ƙasa da in ka tona rijiya za ka samu. Akwai ƙasashe manya-manyan ƙasashe irin su Saudiya, Isra'ila da wasu makamantansu wanda su babu ruwa a ƙasa. In an tona ma ba an samu ba. Amma Nijar ta daga cikin ƙasa da ta yi fice, ko ita ce ƙasa ta farko da ta yi kowa yawan ruwa a ƙasa. Mu da Allah bai ba mu ba teku sai ya ba mu tekunmu a ƙasa. Duk mai teku in ya gadarar tekun shi, wallahi wata rana zai dawo kuma sai ya nemi alhurma a wurinmu, domin namu na sha ne, namu na shibka ne. Shi yasa duniya bata ƙi ba, inda ta san haka Nijar take. Da tuntuni da suka zo mulkin mallaka kan kowa gane sun kashe 'yan Nijar sun zamna a wurin. I wallahi. Sai Allah ya ki gwada musu fa'idar take Nijar, sai suka ce kai wannan wurin banza ne. Ka san ba a mai da Nijar ƙasa ba. Da kawai zone ne na ajiye sojan Faransa kan a wuce, dan wurin banza ne, talakan wuri ne. Sai a 1958 Benin ta zama ƙasa, Mali ta zama ƙasa, Togo ta zama ƙasa, mu nan muna kawai shanci. Saboda ba kowa bane mu. Ashe Allah ɓoye wani abu nan. Yanzu daga baya abubuwan suke bullawa, suke bullawa, su kuma suna cizon yatsa, da mun sani wannan wurin. Yanzu duk duniya abinda take so ta yi alaƙa da Niger, Niger ta bata wani wuri don ta raka tonon ruwa, ta an yi lissahi nan da shekaru 50 ruwan duniya zai ƙare, to amma na Niger a ran nan zai fara, kuma Niger zai iya riƙe duniya kamar shekaru 10,000 nan gaba. Kaga Niger za ta riƙa garuwa, kuma da mutum garuwa fa daraja gare ta, ba kowa muke da ruwa ban ma ruwan ba, sai da ruwa ma za a yi garuwa. Mu ne manyan 'yan garuwa na duniya, ashe garuwa ma arziki ce. Mutane duk ba mu san ba wannan ni'imai, wallahi tana nan. Kuma wannan sahara tamu, kaga wannan lemun kashe nan yanzu bakin saifa za gama sai da lemu na tanjerin na Agadas. Ba a yin shi a duniya sai a Maroko. Lokacin da ba a yin shi a ko'ina sai a Maroko, an kashi jika 300 yake a nan ɗaya. Yanzu da aka gwada a Agadas sai aka ga yana yi, kuma na Agadas ya yi zaƙi, ya fi ruwa. Yanzu ya komo dala 40, dala 60. Namu yahi, kuma namu a wata 2 3 yayi. Sannan an auna ruman yana yi, zaitun yana yi. Duk abin da ka sani da duniya yake da daraja to yana yi a Nijar. Kuma ya yi zaƙi in mai zaƙi ne, ya yi garɗi in mai garɗi ne, ya yi mai in mai mai ne. Don haka nan Turawa da suka gano wannan abin daga baya, sai suka ce to sun mai da wurin zone pastoral. Me zone pastoral? Makiyaya inda ba a noma. Ka san me nuhun su? A bar wurin ban mutane, ai shi makiyayi bai zama. Daman da runwa yake zuwa ta tamfal da ya dan kiwon shi ya gaba, har abada in kiwo za a yi a wuri, in an shekara 100,000 ba za ka yi gari ba. Shi makiyayi bai gari, yawo yake.
Kuma ya suka zuga mutanen mu suka ce in ba ku yawo da dabbobinku mutuwa za su yi. Sai aka sama mutanen mu a ƙwaƙwalwa wai dabba in ba aka tsare ta ba ta yi yawo ba wai mutuwa take, sai ta je ta ci kaka a wani wuri, ta ci rani a wani wuri. Sai suka mai da mukiyan mahaukata, yau kana Ghana, gobe kana Niger, jibi kana Najeriya, ana kashe kana ƙwace ma dabbobi. Kuna faɗa da manoma, su kuma suna samun yadda za su kassara ku a wannan hanyar. Noman kayi nomanka, daman ɗan wurin suka ware na noman, ai bai kai ba kashi 1 cikin 20 ko na faɗin Nijar. To kuma sai a turo muku makiyaya su zo su muku ɓanna. Sai a ce ba ya aka iya yi, ai tsohon burtali ne. Ka rasa wane ne ya yi burtalin ya wuce. Ƙarya ce fa, ba wani tsohon burtali. Wai ka ji a ce burtali ne tun daga Gini har Central Africa. Wallahi ƙarya ne. Kafin Bature ya zo, mutumin Gini ba ya san na Central Africa ba, na Nijar ma bai sani ba. Yaushe suka taɓa wani kiwo har suka riƙa zuwa can? To wannan zone pastoral abin da suke nihi da shi, za su suna renon 'ya'yan shaggu marasa uba. Ana rena a ƙasashe daban-daban, mai ɗinkin duniya tana karɓa. Ko? Ku sun hana ku karɓa, sun hana ku aure, kuna aihuwa shege. To in an yi shegen abin kunya ne, sai a yar, sai su ɗauka. To da ɗan Madagascar, da ɗan Sudan ta Kudu, da ɗan Eritrea, da ɗan Niger shege, din da mai renon su guda ne, in suka tattara ba takarda ba ce, sai su rubuta nationality, sai su ce wannan, sai su samu kamar miliyan 10 ko 20, sai su ce 'yan Niger ne, sai su watso su Niger. Takarda za ka rubuta, takarda zai huɗu. Uban shi ne bai sani ba da kakan shi, kai ka san naka. To kuma kai da ka san nakan ana ce, ha, wannan ba hujja ba ce, ka gwada wani ina ɗin ba ba, ai nan takarda take aiki. Kai fa ga gidanku, ga gidan mahaihiyarka, ita mahaihiyarta ta ga gidan, ga mahaihinta, ga kabarin baban shi shi ma, ga kabarin kakan kakanta, ga kabarin zuriyarsu, nan garin su ne, duk zuriyarsu ce, nan ƴan uwanta ne, nan duk masu yawon a sama ƴan uwanka ne, na cikin kabarin ma ƴan uwanka ne, wajen uwar babanka haka nan. Na sama ƴan uwanka ne, na wajen ƴan uwanka ne, na lahira ma ƴan uwanka ne. Sai wani mutum ya zo shi bai da ƴan uwa, a lahira ma bai da ƴan uwa, a duniya bai da ƴan uwa, ba ku san su ba. Ka gwada karti, ya gwada karti. Kuma ya yi lakwal. Kai kana da bac, shi yana da master degree, yana doctora, kaga shi zai babban aiki. Amma bai da ɗan uwa. To irin wannan su ne suke so he su wanke su, yaran su ne suka tarbiyance su, sun nuna musu ba Allah, su ne Allahnsu, ba wata Nijar, ba wani uwa, ba wani uba. Kai da baka da uba na ruwanka da wani uba. Uwan ma da baka santa bai na ruwanka ita, daman ga wanda ya rene ka. Sai a ce maka to duk waɗannan maƙiyanku ne, yanzu sai su raka wannan wurin, sai su yi tawaye, sai su ce a ba su ƙasarsu. In aka yanka masa ƙasarsa, a ɗauko a Alger, a ɗauko a Chadi, a ɗauko a Mali, a ɗauko a Libya, a ɗauko a Niger, sai a ma 'yan iska ƙasarsu renon Turawa. Sai su kwashi wannan arzikin su wadata ƙasashen, shine programme ɗinsu. To yanzu kun zo kun ce Niger ta ɗan Niger ce, Mali ta ɗan Mali ce, Burkina ta ɗan Burkina ce, kuma kuna nuna ma 'yan Najeriya, kuma ku ce Najeriya ta 'yan Najeriya ce, kuna ce ma 'yan Chad, kuma ku kori magabtan ku, ku ce Chad ta 'yan Chad ce. Dole aku ba da haushi. Ko kuna so ku wayar da kan mutane a wasu waye. Ba dole ba a ji haushin mu? Ba dole mu kuma, to na ji, kana jin haushi na dan na yi arziki, sai in zama matsiyaci dan kaka ji haushi na? Wai ana cewa da talauci gara zaman gaba, yau ai gara a raka da ai talauci gara gabai. Saboda Allah da talauci da ai gara ai gaba. Ko ba ka kura nan? Allah za ka maka Allah, Allah hore maka wata dukiya, ƙasar ku ta yi arziki, kana da gidaje da motoci, ƴaƴanka duk da aikin su, kai ma hankalinka kwance, ka zama dattijo a masallaci banda qiyamul layli, komai akwai a hannunka. Da ayi wannan kuna gaba da Faransa, da ka zama baka da ciwo baka na gobe, amma kuna daidai da Faransa, wanne yi? Wala mu a lahira bukan gaban ta ne. Da haka da Allah ya ce, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an, ya sanya muku sama kuma gini. Ginin nan na sama, wallahi wani abu ne kar mu bata lokaci akan shi. Sama guda bakwai ce, amma ba wanda aka ma gimshiki. Kuma ka san ginin Allah ya sha bamban da ɗan adam. Ai mu ɗan adam foundation ake mai kwari ko?
To shi Allah da tashi babban da sanan dan yana muku shi ya iya yi ba kamar ku yake, sai ce tsaya inda kike. Ba a riƙe ta ba daga sama, babu fandasan daga ƙasa. Kuma da zai tashi gini hawa na biyu, sai hawa na biyu ya linka na ɗaya kamar sau ɗari. Kamar yanzu misali, he ka tashi kai baini hawa na ɗaya, he ka rihe duk Damagaram, duk birnin Damagaram sai ka gewaye shi gidanka a sama. Duk garin Damagaram ya ƙasa da kai kenan ko? Ka hida Magaran kenan ko? Kenan duk yan Damagaram kowa zai je cikin bainin ka ya samu gurin kwana. To wani da ya tashi he bainin ya rihe Nijar da Najeriya duka. To haka ginin sama yake fa. Kuma na uku shi kuma he rihe kamar Afirka, na huɗu sai rihe kamar Afirka da Turai, na biyar he rihe kamar Afirka da Turai da Asiya, na bakwai he gama duka. Kun gane da ginin Allah yake? Shine wasama bina'a. Wa anzala minas sama'i ma'an. Allah yake sabkar muku ruwa daga saman ku, ba wai daga sama ta ɗaya ba, a'a ku hadarin daga kanku yake. Da abin da yake saman ka sunan shi sama, kamar yadda Allah yake cewa Allahu alladhi ja'ala lakum al-arda qararan was samaa bina'an. An gane ko? Wasawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibati. Sai ce zalikumullahu rabbukum fa tabarakallahu rabbul alamin. Kaga nan Allah yana kaman yana fassara wannan aya ne. Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati. Da wannan ruwa Allah yake fito da nau'i'ikan ababen da suke ƙwaya, samarat gaba ɗaya. A yadda ɗan adam yake ci da ƙwaya da ɗan adam baya ci, duka wannan ruwan zai fito da shi. Allah ya ce rizqan lakum, kuma wannan abin arziki ne gare ku. Domin duk duniya babu arzikin da ya kai abinci. Dan in babu abinci kowane arziki ba arziki ba ne, talauci yake komawa. Yanzu ɗanyen zinare ka cika wannan masallacin da shi, aka meƙa maka shi, sai mai biredi yana wucewa, duk duniya ban mai biredi shi ɗaya. Shi yana da biredi 10, ya ce ba ni wannan ɗanyen zinaren in baka biredi 10, in baka biredi ɗaya. Wallahi za ka bashi ya baka biredi ɗaya dai in ka ci ka ƙoshi a yi rigima daga baya. Haka ne? Shi ya sanya duk ƙasar da bata sa ba noma a gabanta, ta ce za ta ciye da talakawanta, to ba haka ƙasa ba ce, ba ta ma shirya zaman duniya ba. Kamar ka zo gari ne, baka da wurin kwana, baka da bargo, baka da rigar sawa, kaga ba ka zama da baka shirya zaman garin ba. To wallahi duk ƙasar da ta ce za ta zama ƙasa, amma ba ita za ta ciyar da kanta ba, ƙarya take. Da Niger sunanta ne Niger, amma ba ƙasa ba ce. Yau ƙasar ta dogara sai an ka abinci kashi 80 cikin 100 ko 90 cikin 100 a kamata. Yanzu ne ta fara zama Niger, yanzu ne za a mata suna, da ba mata ba suna, shegiya ce. Wallahi da shegiya ce. Yanzu aka samu ubanta ya yarda zai yanka rago. To har yanzu ranar suna bata zo ba. Domin idan ba waɗannan noma yakan kama ba, muka zamanto shinkafa ta koma jika 2.5 har ana baka ita kyauta. Awaki ma suna cin shinkafa da shanu. Ka gane, alkama, awaki da shanu suna ci, ya zamanto abinci ba matsala ba ne, riga sawa ba matsala ba ne, kiwon lahiya ba matsala ba ne, lakwal ba matsala ba ne, sutura ba matsala ba ne, ɗakin kwananka ba matsala ba ne. Yanzu matsalar ka nawa gare ka? Gasar da ake yi, ka ajiye miliyar, ni sai riƙa neman in ajiye miliyar 2. Daga nan mahimmin gasar neman sarauta ba, he mutuwa ta tarda ma, ai dam hakan ne dan adam yake ko? In ya samu abinci, ya samu sutura, ya samu kaza, ya fara tarawa, in ya tara he riƙa ciya to a mishi ma dawakin Damagaram. In ya ga na Damagaram duk an mishi ma dawaki, he ce to ya neman galadiman dubu. Yana neman wannan dan buram ɗin guna. Daga nan he ce kai yana so sultan ɗin maraɗima ya mishi ko ohon maraɗima. Kai dai a maka sarauta ko mun sunan shi, kaji ana cewa wannan gamjin Agadas ne, wannan duka za Agadas babu gamji, amma kai ka ce kai gamji Agadas. Wani wane ne rimin Damagaram ne, wani rimin maraɗi ne. Da Allah ya. To dan adam ya samu kuɗi da mun nake ko? To yanzu ka fara wani sarauta sarauta, ita kuma mutuwa ta riƙa neman ka. Ka riƙa ja wallahi tunda da tashi he ni ji alamun ciwon kai, wannan ban saba da shi ba, randebu ne kuke. Eh, Kun fara gardama da jikinka, ido yana gani ya ce ya daina gani, ana roƙon shi a je wurin likita ya bashi haƙuri, ya ce a mishi kaza, ai da haƙuri ne likitoci, ai masu ba da haƙuri ne. Ke wannan gaba kakki haka mana, kakki tawaye, in kina haka za a samu barazanar wannan rai fa in ya ga kun ki zama lafiya wallahi zai huta. Daman ba jinsin ku ba ne, ku kun san daga ƙasa aka yi ku, wallahi rai ba da ƙasa ba aka yi. Kuna tada rigima ga kun gaza, kun haɗa kanku, kun gaza haɗa kanku, nan yana ciwo, nan yana ciwo, kawai ya huta ya sama ƙasa, jiki ya game da ƙasa, ba haka ba ne? To don haka Allah ya yi mana ni'ima, yana sauka mana ruwa da abincin da muke samu, arziki ne gare mu. Duk wani da ya ce maka wani abu ne arziki, ba wai abinci ba, ba noma ba, ba a tona ƙasa a samu ba, wallahi ƙarya yake yaudare ka. Shi yasa duk gwamnatin da bata ba noma wannan gaba, bata zuba ba kashi 50 cikin 100 na birge ɗinta a noma, to bata shirya ba ma zaman ƙasa. Daman ba gwamnati bace, fowon nayin ce, kamar 'yan caca ne bisa bajau ɗin kartigi. Ka san daman kowa shirye yake, in an ce ga jandarmomi nan, ya jimƙi abin da zai jimƙa a tsere. To ai da haka ƙasashen namu suke, kowa jimƙa ce yake a watse. In an jima a ce ku tattaro kai, an gane ba jandarmomi sun wuce, ku dawo a baza. Wala da kawai 'yan caca ne. Amma a yi gwamnati a shirya zama ƙasa, ɗan ƙasa ya zama ɗan ƙasa, ai he kayanka naka ne, kai mai ‘yanci ne, ba wani ba ne zai ce a ce ka yi kaza ko kar ka yi kaza. Da haka gane noman ma sai a ce a'a, kar ku yi, bai yi, ku yarda bai yi. Sai hukuma ta ce ku yarda bai yi. Kai da ya kamata ka ziga mu mai noma, sai aka yi kake ziga mu kan mu yi. Kace mu amince mu mutsiyata ne, tun ana cewa kai mutsiyaci ne, kai mutsiyaci ne, kana faɗa har ka yarda kana ni mutsiyaci ne, ni mutsiyaci ne. Ɗabi'a ɗan haka take. Yanzu haka ina ce ma mahaukaci, mahaukaci, kana yarda, wata rana sai karka ce kai da kanka a ce mahaukaci, sai ka ce saba. Tun kana faɗa za ka yarda. Ba tun muna faɗa ba ana cin mutsiyata, ya ce Nijar sai take koro baya, in ana tsereren talauci mu muke lambuwan, in ana na arziki mu ban mu shiga. Allah sa mu gane.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Fala taj'alu lillahi andada, Allah ce kada ku sanya ma Allah kishiyoyi tare da Allah, wa antum ta'lamuna, alhalan kun san Allah ne kadai mai waɗannan ababen da muka zana. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud kala ya ce, qultu, na ce, ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, ayyu zambi a'zamu inda Allah, wai wani zunubi ne ya fi girma a wurin Allah? Tunda dai zunubai da yawa ne, to akwai babba akwai ƙarami. In akwai babba akwai ƙarami, wanne ne babba na ƙololuwa daga shi babu kamar shi? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mishi, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Mafi girman dinihi a wurin Allah, ka sa ma Allah kishiya, kana mushi abin da kake wa Allah bayan Allah ne ya halice ka, sai kake bauta ma tare da shi. Haka hadisin Mu'adh bin Jabal da manzo Allah ke ce mishi, atadari ma haqqullahi alal ibad ala ibadihi? Mu'adh, ka san menene haƙƙin Allah akan bayinsa? Ashe akwai wani haƙƙi da Allah ya tilasta ya wajabta ma bayi. Yace Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace wa ma haqqul ibadi ala Allah, ka san haƙƙin bayi akan Allah? Allah ma bai da doka, Allah ya ɗora ma kanshi akwai haƙƙi da in bayi suka yi kaza ya wajabta ma kanshi zai musu kaza. Su kuma bayi da yake bayi ne wajabta musu akai. Yace to menene haƙƙin bayi? Allah da manzo suka sani. Sai ya ce an ta'abuduhu, an ya abuduhu wa la yushriku bihi shay'an, a bauta mishi shi kadai ba a hada shi da wani, shine haƙƙin shi. A bautawa Allah haƙƙin Allah ne, kada a haɗa shi da wani, haƙƙin shi ne. Duk wanda ya haɗa Allah da wani ya tauye ma Allah haƙƙin shi, da shi da Allah suna jayayya haƙƙi. To menene haƙƙin bayi akan Allah? Shi kuma ya ce shi kuma Allah haƙƙin shi ne ba zai azabtar da wanda bai haɗa shi da wani ba. Duk mutumin da ba mushriki ba ne, ko yana saɓan Allah sai ya je aljanna. Na ji zindiƙai suna ta musun irin wannan abin, ‘yan Kala Kato, ya za a ce komin saɓanka, ya aljanna ba garinku ba ce, aljanna ba gidanku ba ce. Me aljanna ya ce zai ba da? A wurin wa aka ji labarin? Ba a wurin ɗan ƙala ƙata ba, a wurin zaɓaɓɓen Allah, ba a wurin tsinannen Allah ba.
Waye zababben Allah? Annabi Muhammad. Waye masoyin Allah? Annabi Muhammad. Allah waye hiso? Annabi Muhammad. Shi Allah ya gaya ma ga yadda zan yi da bayina. To kai ɗan tatsi ne tsinanne, wa yake zancen ka? Ba labarinka a ciki. Allah ya ce duk laihin da mutane suke, in dai ba sa shirka sai sun je aljanna. Yanzu ka raka jayayya, to me bakin cikinka? Shi dai Allah mai arziki ne, arzikin Allah ba cinye shi ba za a yi. Ka hudda kai mutsiyaci dan mutsiyaci, ha a cikin kayan Allah ka raka cewa ka ba wani. Ina dalili wannan jaraba? Allah ya yi bayi yana so masa rahama, kai kana ce ya dole ya masa azaba. Babu dalili wallahi. Allah ya yi bayi so yake su ya ji kansu, kai kana ce a'a a musu azaba. To bari da kai naka ka musu. Suna Allah rahama zai musu, kuma mu ita muke fata. Kuma shirkan nan da ya ce ba za mu yi ba, in Allah ba za mu yi ba, me yi ma bari zai yi. Haka ne ko ba ka ba ne? Duk wani mai yi ya bari, ni ma in ina yi in bari, boyayyen ma mu bari, bayyanan nan mu bari. Wannan shine haƙƙin Allah akan bayi. Malamai suka ce wata rana hadisi ne aka ruwaito shi daga wani ɗan uwa ga Aisha Ummul mu'minina, ana ce mishi Ufail bin Sakharat, wannan bin Sakharata, Ufail bin Sakhara ya ce wata rana na yi kwance ina barci, a cikin barci na sai ne maholki, sai na ga kaman ga Yahudawa can tare, kamar al'ummar Yahuda a tare wuri ɗaya. Yace sai na same su, qultu sai na ce mana antum, ku suwa ne ne? Kalu suka ce na hanul yahudu, mu ne Yahudawa. Qultu sai na ce musu innakum la antumul qauma, lalle ku mutane ne wanda Allah ya zaɓe ku ya aika muku annabi ya ba ku littahi. Laula annakum taquluna Uzair bin Allah, in ba dan kuna cewa Uzair dan Allah ba ne, da ku ne mutanen da Allah zai ma rahama fiye da kowa. Sai ya gaya musu haka. Ƙalu he suka ce eh haka ne, lalle muna cewa Uzair dan Allah ne. Wannan abin shine ya hana mu zama muminai, mun yi shirka kenan. Yace ƙwarai kwa, domin Allah ba ya daɗa, wanda ya jingina ma Allah na ƙasa ya yi shirka, wanda ya kaza ya yi kaza. Sai suka ce innakum la'antumul qauma, ai kuma al'umma annabi Muhammadu mutane ne zababbun Allah ya aika muku annabin zamani, annabin ƙarshe, ya ba ku littafin da bai ba mu ba, ya muku ni'imar da bai mu ba, mutane ne wanda suka cancanta da rahama Allah. Amma kash, suka ce kuma an kun bata rawarku da tsalle. Yace aina? Yace annakum taquluna, ai kuna cewa ma sha Allahu wa ma sha'a Muhammadu, in Allah da Muhammadu sun so. Wannan kalmai ya ce suka ce mishi ita ta hana ku, yadda waccan cewa Uzair dan Allah ne ta hana mu zama na ƙwarai yan aljanna ko, to kuma wannan ta hana ku zama na ƙwarai yan aljanna. Wannan hawa barci ne. Can a gaba sai ga taron nasara, ce su waye? Suka ce mu ne nasara. Ya gaya musu irin abin da ya gaya musu, su ma suka gaya mushi irin abin da suka ce in ba da mu kuna cewa law sha Allahu wa sha'a Muhammadu, da kuma mutane ne yan aljanna. Sai ya falka, da ya zo ya ba da labari, labari ya zo kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ce ƙwarai, abin da Dufaili ya gani a cikin barcin shi gaskiya ne. Kuna cewa ma sha Allahu wa sha'a Muhammadu, in Allah da Muhammadu sun so. Yace kada fala taqulu, kada ku ƙara cewa ma sha Allahu wa sha'a Muhammadu, walakin qulu ma sha Allahu wahdahu. Sai manzo Allah ce duk wanda zai cewa in Allah ya yarda ya ce shi kadai, in har zaka cewa da Muhammadu sai ka ce bayan summa, kar ka ce, kar ka kawo wawu, ka ce ma sha Allahu wa Muhammadu, sai ka ce ma sha Allahu summa Muhammadu. Misali daga baya kenan Allah ne yayi, sannan sai wane ya zama sila, ya zama sababi. Wani mutum sai ya zo nan ya ce ku saurara 'yan masallacin nan, din na biya muku Makka. Sai mu ce Allah maka albarka, Allah saka da alheri. Sai mu ce Allah ya ga damar duka za mu je aikin haji bana, sannan wane Amma Allah ne ya ba mu tare da wani, mun daidaita wanin tare da Allah. Mun fahimta? Shi yasa manzo Allah yake cewa kar ku rantse da kowa sai da Allah. Kar ku ce in Allah ya ga dama, in annabi ya ga dama, ya ce a'a, atai wannan ataj'alani lillahi nidda, kuna so ku sa ni kishiya ga Allah? Yace ai Allah in ya ga dama ko ni ban ga ba dama zai yi. Kun fahimta? Da haka mu gane abin da Qur'ani yake nuna mana, Allah Allah ne. Shi kadai ne, wahdahu la sharika lahu. Wallahi annabawa kuma bayin Allah ne, bayi ne. Masu daraja ne bayi, kar in an ce bayi ka ce kamar kowa, a'a. Ya ko a da magaran duk da magara ɗaya ne. Sarkin da magaran ba da magare ba ne. Akar makalla kai kuma ne. Yau an gayyace kan da gayyace shi. Ka gani? Gashi a da magaran Allah ma bai san me ake ciki ba. Kuma ba da magare ne. Kuma dan Niger ne. Yana da karti, yana da nationality, yana takarda aihuwa ko? Shugaban kasa bai hije ba zama dan Niger. Amma darajar su da? Yanzu yayi nome, yayi noman kawo na ma'aikaci, shugaban kasa fa. To idan ko a bayan Allah ma akwai bambanci, dan an ce annabawa sun hiwa ne, mai abin mamaki. Amma kasancewa sun hiwa ne ba ya cire su daga zama bayi ba, kamar yadda suke so wai da sunan san annabi, wai sai an ce annabi ba mutum ba ne, annabi Allah ne. Wannan bata ne, gangariya bata. Allah tsare mu. Sai Allah yake cewa malam.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah sai ya to yanzu bayan Allah ya gaya mana shi kaɗai cancanta da bauta, ya ka dalilan da ya sa ba an bauta mana in ba shi ba ko? Mun yi dogon bayani akan haka. To yanzu sai kuma akan manzancin Annabi Muhammad. Malamai suka ce da wannan aya da ta bayanta tana fassara maka kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Babu wanda zai zama musulmi sai ya ce la ilaha illallah. Ya ishe ka haka? A'a, baka zama musulmi ka ce Muhammadu Rasulullah. Mun ji ‘yan tatsi ne, ‘yan ƙalaƙata sun ce wai da ake cewa in mutum zai musulunta abu a ce mashi ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, suka ce ƙarya ne. Wai suka ce an ce wai wanda wai duk wanda akhir kalamihi kalamuhu la ilaha illallah da kala janna, suka ce ƙarya ne. Ba wani maganar la ilaha illallah za ka shiga aljanna in ka faɗe ta. Ku saurare su, ku ji, ku bibiye su, ku ji suna ta faɗa. A yanzu abin a tonan asiri yake. Da abin da aka faɗa da ka koma cikin YouTube ka shi shiga mutumin yana faɗi. Da manzon Allah ta yayi da ya tashi cikin hadisi ta yayi can tahiya in tayi tahiya. Yace wata rana za a samu wani ƙato gantsareren ƙato. Ya ci masara ya ƙoshi ya yi kishingida akan wata kujerar shi. Yana cewa ba wani hadisai. Saboda tsaban mu'iza ta manzon Allah da wannan ɗan tatsinan zai zo. Inda yake karatun nan ma ba masallaci ba ne, ba makaranta ba ne, ɗaki ne aka yi aka sa mashi kujera yake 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 shingida yake karyata Allah da manzo. Dama annabi ce akan kujera zai yi, akan arika ɗin shi. Shege tsinan nan gashi akan arika. Ya zo daidai da abin da annabi ya ce za a yi su kuma an yi su. Kun fahimta? Allah yake cewa in kuntum fi raibin, idan kun kasance kuna cikin shakka mimma nazzalna ala abdina, dangane da abin da muke sassabkar ma bawanmu. Domin wahayin annabi sallallahu alaihi wasallam ba ɗin rana ba ne ya zo, yau da gobe da gobe shekaru 23. To wannan abin da muke sabkan mishi in kuna shakka ba gaskiya ba ne, ba daga Allah ba ne, shi ba annabi ba ne. Fa'atu bi suratin min mislihi, ku zo da sura ƙwaya ɗaya da ta yi kwatankwacin abin da annabi ya zo da shi. Sura ɗaya ko mun ƙarancin ayoyinta. Misali, inna a'tayna kalkausar aya 3 ce. Idza jaa nasrullahi aya nauci uku. Wannan wal asari aya 3 ce. To koda kaman wal asari da idza jaa da inna a'tayna kalkausara, a samu duk duniya da aljannu da mutane su haɗu su kawo waɗannan ayoyin uku, a ga in an auna su sun yi daidai da fasaha da balaga ta alƙur'ani da tsarin bayani.
Ba irin wanda suka so su yi alƙur'ani ba, irin su Musailamatul Kazzab. Wai an sabkar da wadhariyati zarwa har ƙarshe, shi kuma ya ce shi ma an sabkar mishi irinta. Aisha to karanta, ya ce wai walla qumati luquma, yana ran Allah yana rantsuwa da qattu da qatti da in an yi tuwo suke daka loma. In an tuka tuwo ya sha miya, to kattun da suke gewaye shi ko yana dabkan loma, wai yana rantsuwa da su. Shi wanda ake gaya ma kafiri ne, masoyin shi ne ce da Allah kakka faɗi wannan a tona mana asiri abin kunya. Ni ma da kake gaya na san ƙarya kake, kuma kai ma ka san na san ƙarya kake. Ba irin na manzo Allah ba ne. Duk duniya ka gane ba a ce ba fa banda masu ilimin zamani. A'a, ina masu ilimin kimiyya, ina masu ilimin zamani, su ayar Qur'ani ɗaya ake so ku ga. Duk ilimin naku. Qul in tabatil insu wal jinn.
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Ka gaya musu inda duk mutanen duniya da suke da rai a yau, a tada su a ba su lahiya kuma a ba su ilimi, kowa ilimin shi kai matsayin professor, kuma a haɗa su da aljannun duk duniya, a ba su shekaru kamar 10,000, a ɗauke musu jin kishirwa da jin barci da jin yunwa da jin gajiya, sai ta aikin kawo kama alƙur'ani. Allah ce la ya atu da bi mislihi, ba za su iya kawo shi ba. Walau kana ba'aduhum li ba'din zahira, ko da sashi yana taimaka ma sashi da fasaha ilimi, za a gashi a gaza, ba zai yiyi ba, haka za a gaza. Walau kana ba'aduhum li ba'din zahira, wallahi haka za a gaza, ba za a iya kawowa ba. Qur'ani ya gagari na da, ya gagari na yau, ya gagari na gobe, a ƙiyama ma ya gagari mu. Kaga wannan alƙur'anin gani nan ne bari nan ne. Allah ya tsare shi, Allah ya tsare abin da yake da alaƙa da shi, domin shi Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikira.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Mu ne muka sabkar da azzikira. Azzikira kalma ce mushtarak wata take ɗaukan ƙur'ani, take ɗaukan sallah, take ɗaukan ibada, take ɗaukan juma'a, take ɗaukan zikiri. Da haka nan ba ƙur'ani kaɗai Allah zai tsare ba, har bayanan da suke fassara alƙur'ani in ka kawo na ƙarya sai an gane ƙarya kake. Shi yasa duk wanda ya zo cikin hadisi zaka hadisin banza sai a ce ana na banza ne. In ka zo za ka ƙaryata hadisin sai a gane ƙarya kake yi, kai kake ƙarya, hadisan suna nan. Da haka nan Allah ke cewa fa'atu bi suratin min mislihi wa da'u shuhada'akum, ku kirayo duk wani uwayen gidanku kowaye, manya-manyan masanan da kuke takama da su, jami'o'in Amerika, jami'o'in Faransa, jami'o'in Russia, jami'o'in China, jami'o'in Ingila, na ko'ina ma ku kasu ko kalma ɗaya ba sun yaba kawowa, duk ƙarya ce. Dukansu jahilai ne, wallahi dukansu jahilai ne. Allah ce wa ma utitu min ilimi.
وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Gaba ɗayansu ba mu ba su na ilimi sai ɗan kaɗan. Kaf duk duniya babu wanda ba jahili ba. In a can ka tsira, a can jahili ne kai. Yanzu in ka je university ta Zandar, shugabanta da professorship duka kirayo su, ba sun iya ba ɗora kanki, kun ba sun iya ba kan hantsaki, ba sun iya ba gidan hantsakin, ba sun iya ba ƙotar lauje, kun ba sun iya ba yin takunkumi da ake sa majaki. Kabɗinsu jahilai ne a ɓangaren takunkumi. Kun ba sun iya bayin cali, ka san cali? Kun ba sun iya bayin ragaya. Kun ba sun iya bayin cikurwa, ba sun iya bayin shahi. Duk university har ta Niyami wallahi ban mai iya yi. Kaga a nan su jahilai ne. Sannan sai ga professor babba mai ilimi yana bisa moto kaca ta zube, Sai ya nemo malamin sa kaca, wani makanike ne mai dauɗa bai je ba lakwal, shine mai ilimi ana. Mota shi in wuta ta ɗauke sai ya nemi makaniki. A jahili ne anan ko ba nan? Yanzu in ka ce ya saƙa maka, ya maka, ka ba shi mazari da abdiga ya kaɗa maka zare. Jahili ne ko ba jahili ba ne? Malamin ilebaji da ya ƙware, in ya zo wajen karantar da lakwal shi kuma jahili ne. Ko ba shi ba ne? A shifka gyaɗa jahili ne, kun biya ya bayan man kuli-kuli. Da haka ɗan adam bakar bai da jahilci, gaba ɗayan ilimin mutane abinda aka ba su ƙalilan ne. Kawai ne muku barazana. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Bare kuma a ce ga wani wanda zai iya yin komai. Allah ce fala shi da haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam fatu bi suratin min mislihi wa da'u shuhada'akum in kuntum sadiqina. Sai Allah yake cewa
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Fa in lam tafa'alu, idan ba ku aikata ba a san da aka buƙace su su yi haka din, walan tafa'alu, har abada ba za ku aikata ba. Wannan aya tana cikin sura madaniya, kenan an sabkar da ita a Madina. Abin da ya sa Allah ya ƙalubalanci duniya, ya ƙalubalanci duniya ne a wurare guda uku ko huɗu. Na ɗaya da na biyu duk kafirai ake wannan kafiran Larabawa ake ƙalubalanta, wadda daman ana musu kirari da jahilci. Allah ya ce am yaqulu naftara.
أم يقولون افتراه.
Qul fatu.
قل فاتوا بعشر سور مثله مفتريات.
Am yaqulu naftara, ko ba suna cewa kai ka kaki Qur'ani ba? Mutanen Makka kenan. To in kai ne kai, ai kai dan adam ne, ɗaya ne daga cikin mutane. To ka gaya musu a matsayin ku na mutane kamar ni, fa'atu bi ashar suwarin mislihi, ku ka sura 10 da ta yi daidai da Alƙur'ani. Ku nemi duk wanda zai taimake ku, suka gaza. Yanzu sai Allah ke cewa to ya rage ƙarhin kwangilar daga sura 10. Kamar yadda ya rage ta daga Ƙur'ani duka, ai ta yi mutane da aljanu sun taru sun ka ba, fali ya atubi hadisin mislihi ko in kanu sadiqin, ku zo da Qur'ani kamar Qur'anin nan na Annabi Muhammad in ko gaskiya ne, aka ce ba su ba, ce to a bar ta aya sura 10. Da aka saka sura 10 sai aka ce to a bar ta sura 1. Bi suratin, sura 1 ta kowace iri, ba mai tsawo ba. Yanzu daga gaza da Annabi ya dawo Madina, Yahuda suna kumburin ilimi, da wancan jahilai ne, sai aka sake maimaita aka ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Anan ma an sake kalubalanta Yahuda, ai ku kuke takama ilimi ko da Kiristoci, to kuma an kalubalance ku kawo kamar Alqur'ani. To tunda da Larabawan da Yahudawan da Kiristocin da Majusawan da Maguzawan da ƴan borin da ƴan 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 duk kun iya ba, kun gagara ku yi, walan tafa'alu, hannan gaba ban mai iya yi. Allah ce inda kwai yau ma ya zo, island dai mulban sai muke ko? Wannan Qur'ani ana ji ba zancen shekarar 1440 da wani abu ne. Kuna ga yanzu zamanin ku zamanin wayayyu ne, ya wayayyu ku ka sura da. Ina wayayyun karni na 21? Ku ka sura ɗaya. Ashe ba ku waye ba. Ga Qur'ani sura 114 ana ƙalubalantar ku dukkaninku ku tattare ku ka ɗaya a yaba muku, a ba ku arziki, a ba ku kaza, ku nuna kun isa. To tunda kun gagara ku ka aya sura ɗaya, duk da wayewarku kuna cewa ƙarni ne na ci gaba, ƙarni ne da aka huddo intanet, ku sa intanet ɗin ta yi, ku sa kwamfuta ta yi, ku sa wane ne ɗin ya yi. To tunda kun gaza, ku sha mu lahiya, jahilai ne. Ƙur'anin dai ya gagare ku, to mu ma mabiya Ƙur'anin mun gagare ku. Da haka nan shi za a bi, ba demokuraɗiyya za a bi ba, ba constitution za ka yi ba ɗan iska mashayi. A'a, za a bi Ƙur'ani ne da hadisi. Allah ya ce, Annabi ya ce. In kana da wanda ya kai Allah, ka kawo magana irin ta Allah. Imana ruwan sama yadda Allah ya mana.
Fito mana da ruwa a ƙasa yadda Allah ya fito mana. Koro hazo, koro sanyi, koro iska, koro, koro, koro. Ka gaza, e bawa ne kai, ba za mu bi ka ba, kai ma mutsiyaci ne, mu ma mutsiyata ne. Ƙila ma har arzikin biya hinaka. Da haka ba za mu koma baya ba. Walan tafa'alu da ɗai an kore har kiyama ta ba mu iya kawowa. Dan haka fattaqun nara. Kawai abin da ake gargaɗin ku, jayayya da Allah wuta zai kai ku, ku kiyaye kanku da wuta, ku kare kanku da shiga wuta. Allati wutan nan waquduha an-nasu wal hijara, wanda Allah yake mata makamashi da mutane kafirai da hijara duwal watsu. Malamai sun yi magana akan hijara, suka ce me hijara? Duwatsu irin wannan na duniya kawai a ɗauka a zuba su wuta? Wasu suka ce a'a, ai akwai dutse bawan Allah da yake bautawa Allah. Me za ka yi jahannam? Jahannam da ba wani arziki ba ne ban mai san jeta. Sai suka ce wani abu ne Allah ya halitta mai kamar dutse. A duniya ni ma ka na gan shi, kai ma ka gan shi. Kan ashana menene? A ƙasa yake ko ba ƙasa yake? Cikin ƙasa ake tono wannan kan da kake gani na ashana, a cikin ƙasa ake tono shi. Allah ne ya yi shi ajiye. To makamashin jahannama ne yanzu aka samu wannan kan ashana, ɗan ashana aka samu kan ya kai girman Damagaram, in ka banka mishi wuta a minti nawa dai kona wurare. Eh? To irin wannan ne za a kawo kamar girman Nijar sai a jefa ma 'yan wuta sai a ƙyarta. Shine duwatsun. Allah ya tada suna nan an ajiye su. Sauran minti nan 5 ko? Da haka nan uiddat lil kafirina, Allah ya tanadinta ga kafirai. Ba kaman yadda mu'tazila suke cewa ba wai yanzu babu wuta babu aljanna, sai an je kiyama ne an yi hisabi, wanda za a kai wuta ya cancanta a kai shi wuta, to kuma sai a je a kera wutai. Sai an je an yi hisabi, dan aljanna ya cancance je aljanna, kuma sai a kera aljanna. Domin yanzu in an yi aljanna, an yi ruwa, an yi abinci, an yi madara, an yi zuba, an yi zuma, an aje ga kayayyakin abinci ga mata, to ai an bar su ba kowa, kamar an yi almubazzaranci, kai ne mutsiyaci. Allah riga yayi kan shi tuni ya aje. Uiddat lil kafirina, ita wuta an yi tadinta dan kafirai, tana nan an ajiye. Ita kuma aljanna uiddat lil muttaqina, an ajiye ta dan masu tsoron Allah. Kowa akwai abin da aka ajiye mishi. Shi ya sanya da aka yi wuta aka ƙare, aka yi aljanna aka ƙare, sai Allah ya ce ma mala'ika Jibrilu, na maka izini ka kai shi ziyara aljanna. Sai je ziyara aljanna, ya diba, ya diba, ya ce kai, ya dawo. Allah ya ce yaya? Ya ce ni ko ne kallo na ga aljanna. Ya ce wa Allah, wannan aljanna da kai ni ban ga ba wanda zai yarda ya kauce daga shigarta. Kab bayan ka idan shige ta. A yadda na ganta ba wanda za a ba shi labarinta ya tsaya yana wani sauna, yana wani sanyin kali. Ya ce to je ka wuta. Ya je wuta, ya leƙa ta, ya ga abubuwan da aka tada, ya da aka ce ya ce haba. Wannan wuri an ajiye bala'i. Allah wani wuri kayi tanadi. Shi ma bala'in yana tsoron wannan wurin. Ya ce ba wannan wurin ba wani sakare da ya shiga nan. Ban mai shiga wannan wurin. Wani sai dai a yi tarihi ta haka, amma ban mai shiga nan. Ɗan adam da hankalin shi shiga wannan wurin babu shi. Sai ce a'a, to ka sake koma karo na biyu, kowanne kai mishi ziyara. Da ya kai ma aljanna ziyara sai ga an zagaye gehen aljanna, hanyar da za ta shiga aljanna duk sai aka daje ta da abubuwan da rai bai so. Da ya je wuta ya ga ita kuma an gewaye bakin hanyar da zai kai wuta da abubuwan da ake da rai yake so, sha'awa, zina, sata, samun kuɗin haram, kaza kaza kaza, duka ga su nan su ne a hanya wuta. Ada ku zo ga su nan, zo ga su nan, miliyar kaza za a samu. Ita kuma aljanna ana cewa kawo miliyar kaza a yi gini, can ana cewa zo ka shiga siyasa ma a baka miliyar kaza, a baka aiki, a baka kwangila. Nan kuma ka zo wurin mu bayan Allah mai cewa ku kai kuɗi a gina masallatayya, ga wani maraya ma can da Allah can baka za a yi, nan mu karɓa za mu, ina za ka? Wannan he Jibril ya ce to ni abin ya ɗaure mini kai. Aka ce a yi bayani, ya ce ya Allah, wannan hanyar, wannan abubuwan da ka daje ƙofar gidan aljanna da shi, Yau ai a mutane ba wanda zai so wannan abin. Wancan kuma abin da ka sa shi a hanyar wuta, ai duk shi mutane suke so. Ya ce to dan ka sani wutan nan he ta cika, aljanna ne he ta cika. Ya ce Allah na sallama, kake da iko akan komai. In ba a yi ta ba an ce je ganta? Kaga akwai ta kenan ko? Hujja ce ta akwai ta tana nan.
ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Walakin haqqal qawlu minni, Allah ce sai dai magana ta tabbata azaba ga kafirai ta tabbata ga kansu. La'amla anna jahannama, lalle mun cika jahannama da su ba wannan sai mun cika ta baƙil min aljinnati wan nasi ajma'in, na daga aljannu kafirai da mutane kafirai. Lokaci yayi ko? To da saura? To babu lahi yanzu insha Allah in Allah kai mu gobe sai mu tashi daga wa bashirul ladina amanu wa amilus salihati. Allah ka shiryar da mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka samu cika da imani, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu arziki mai yawa mai albarka, Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da babu, da fatara, da kakanukayi, Allah ka kare mu. Duk wanda yake cikin wata matsala Allah ka warware mishi, wanda yake wata nema Allah ka bashi. Ya Allah ka rufa mana asiri, ka shiryar da mu, ka shiryar da ƴaƴanmu, da matanmu, da ɗiyanmu, da iyayenmu, da amunnanmu, da makwabtanmu. Allah ka sa albarka ga kasuwancinmu, ka sa albarka ga sana'o'inmu, ka sa albarka ga ƙasashenmu. Allah ka ba ƙasarmu zaman lahiya, ka ba ƙasarmu arziki mai yawa, ka sa shugabanninmu su ji tausayin mu, mu kuma ka samu musu biyayya. Allah ka ƙara musu albarka, Allah ka ƙara musu tsawon kwana da alkhairi, Allah ka ƙara musu lafiya da abin da alkhairi. Ya Allah ka sa su yi mana amfani, ya Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka محمد صلى الله عليه وسلم عبدك صالحون، ونعوذ بك من كل شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم آتني نفوسها تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.